Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, to barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Shirin da kan tattauna da matasan 'yan wasan dambe waɗanda suke buga wasa. Ba don komi ba sai jin irin ƙalubale da kuma irin nasarorin da suka fuskanta. Yau ina cikin garin Sokoto kuma ina tare da wani matashin ɗan wasa wanda shi ma yana ba da gudunmawa sosai yanzu a wannan duniya ta harkar dambe. Amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an duk duniya, ina gaida kowa da kowa.
Na'am.
Walau kudu, walau Jamus, walau Gurmaɗa, ina miƙa kowa gaisuwa a gare shi. Allah muna fatan alkhairi.
To tare da wa muke? Baka ansa tambaya ta ba. Tare da wa muke?
To 'yan kallo, kuna tare da Dogon Dogo na Mai Takwasara.
Dogon Dogo na Mai Takwasara. Ka san duk lokacin da mutum tauraruwa ce ta fara haskawa, so mutane suna zaƙuwa su san shin shi wane ne, daga ina ya fara har zuwa inda yake yanzu. Ba matakaitaccen tarihinka. Wasu suna faɗin sunansu, wasu 'yan dambe cewa suke ba su faɗi don ana amfani da sunayensu a yi musu ba daidai ba. To ban sani ba, kai kana cikin masu iya wanda ka iya gaya ma duniya sunanka ko kuma baka faɗin sunanka?
Sunana dai wanga dai wanda na faɗi shi na wanda kowa ya sani.
Dogon Dogo. To suna dai Dogon Dogo. Kai wace ƙaramar hukuma kake? Kuma wace jiha?
Ni ɗan jihar Kebbi ne, ƙaramar hukuma Suru Local Government.
Kana Suru ɗakin gari.
Yes.
To, ga ƙiyasin shekaru Dogon Dogo za ka yi shekara nawa yanzu da haihuwa?
Eh to, a ƙiyasi ban wuce in yi shekara irin 27 ko da shida.
26 ko da bakwai.
Ko da bakwai.
To, akwai wata kalma da ake amfani da ita ga yaren dambe koyaushe. Wasu gado suka yi, wasu haye ne, wasu kaza ƙarfi, wasu ɓata musu rai aka yi, wasu gori ma aka yi musu a ce ga 'yan uwanka kunda suna yi, kai kowa na harkar jarumta ba kai. Kai dambe ya yake gare ka, gado ne ko kuma menene sula shiga ka dambe?
Ni dambe gado ne a garan.
To idan ka ce gado, wani ɓangare ka gada, ɓangaren uwa ko ɓangaren uba?
Ɓangaren uba gado na yi dambe, ni gado ne mai gaba gaba da baya ma gado na yi dambe ni.
Na'am. To.
Dambe ba ɗan haye a ciki ni ga dambe na gaba da baya ga dambe gado ne na yi.
Masha Allah.
A gehen uwa ina da waƴanda suke suna har ƙannan uwata akwai waƴanda suke yin dambe.
To yawwa.
Sannan ubannaina akwai waƴanda sun yi kuma irin dai lokacin kasan yanzu akwai yanzu na aka san da in ka yi dambe a ce duk duniya kowa zai sani.
Na'am.
Amma su a lokacin su ba wai ɗauka ake a YouTube ba ko wani a gaya nan.
Gaskiya ne.
Amma kuma a dai yankin da suke, duk inda suke a nan dai yankin nan ba wanda bai san su ba.
An san su. Ba mu sunan mutum guda cikin waɗannan, ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba wanda tunda yanzu an ga shiri har can zai kai.
Eh to, ɓangaren uwa akwai ina da kawu wanda ake ce ma Master.
Ta.
A nan dai bakin dai jihar Kebbi nan ba inda ba a san shi ba a dai harkar dambe.
Masta aka ce mai ga wannan lokaci.
Master.
To, ɓangaren uba kuma fa? Akwai wani wanda an ka wannan ɓangare an ka sani, sai ka haɗa mana mun san inda ka hito, ba ne za ka ɓoye ɓoye ba ne.
A ɓangaren uba kuma akwai wani wanda ake ce ma Usman, ba wani bahago ne.
Eh. Ta. Usman Bahago. To yayi daidai.
Eh.
Har yanzu baka faɗa mana garin ku ba. Ka dai ce ƙaramar hukumar mulkin Suru, Ginga hake ko ina kake ko ina hake kai?
Suru Local Government a cikin garin Bandan.
Bandan.
Eh.
Akwai sunan da aka kiran ka da shi. Dogon Dogo Mai Takwasara. Ka san komai yana da dalili.
Ƙwarai.
Dogo ɗan uwanka ne? Dogo kai ka samu kanka sunan ko shi ya jawo kai ka zama yaro ne, ko kuma ya an kai ka samu sunan Dogon Dogo Mai Takwasara?
Dogo ɗan uwana na sosai na jini.
Na jini? Na'am, to ta ina kun ka haɗa, ta uwa ko ta uba kun ka haɗa da shi?
Ta ko'ina ma mun haɗa da Dogo.
To ainihin ka zama yaro ne ga harkar dambe. Da sani ne ko kuma kai ka ji ka gani ka zaɓe shi a matsayin mai gidanka?
A'a, shi ai a dambe mutum ko gidanku yake ba ka cewa dole in zai tashi wai a matsayin shagonka zai tashi ko wani.
Na'am.
Kawai dai ra'ayin ranka wanda kake son Ka zama a gani ɗin shi. To ni kuma a ra'ayina shi na so in zama shagon shi kawai, sai na fito a shagon. Amma a farko ma dai ai ba shagon shi na fito ba.
A wa ka hito?
A farko a dogon dogon Gurmaɗa na fito.
Dogon Gurmaɗa.
Daga baya na sauya sunan na mai shi a dogon dogon Mai Takwasara.
Na'am, shin dogon dogon Gurmaɗa wanda kahin mu kai can, amma bari in tuna in tabbata, shin kai ne wanda kai dambe dogon Messi Katsina lokacin nan, lokacin ya gagara kai mai kisa biyu cikin Katsina?
Sosai, ni na.
To wannan shine dogon Gurmaɗan da aka magana. To bari mu dawo baya, ainihi ina ka fara yin dambe? Damben gida ka fara yi cikin garinku, irin tunda can ana yin gari da gari. Tunda an ce Gurmaɗa ma har shiya da shiya ana yi.
Sosai haka.
Wani dambe ka fara yi, wani iri ka fara yi?
Gaskiya damben da na fara, damben shiya da shiya na cikin gari.
Na'am.
Daga farko, daga kuma muka zo nan daga wani ƙauyen garinmu suka ce muna ai mu ba mu iya dambe ba, ba abin da muka iya daga zuwa rawan fati sai mu yi wanka mu fito mu yi ta yawo. Sai muka ce musu to a sa dambe tsakaninmu da su. In suna ganin kamar rawar fati kawai muka iya ko wanka. To a sa dambe, aka sa dambe. Sai duk kullum aka zo sai mu yi musu kisan kisa biyar, kisa nawa, ba su yi ko guda ba. Sai suka yarda da mu, yanzu kan mu ma mun iya.
Sun yarda cewa 'yan damben kuke.
Mu ma mun iya.
Kenan kai ga dambe baka ma jira sai an saka, tunda an ce irin dun da na sha gani ni kaina yankin kuma mahaifi yakan tafi ma da yaro ne dan ɗa ne har cikin hilin dambe ya daure mai hannu ya nuna mai yadda zai yi. Kai ka samu wannan gata ko kuma ko da ka tashi ba ka ji kai ma?
Sosai, in ana yin irin kamar damben area da area, in kana gida baka tai dambe ba, wallahi ba ma ka zauna a gida ba. Tsahi ma ba za su bari ka zauna ba. To za a ce to duk warinka suna can wajen damben wasa. To kai ka kasa zuwa.
Gaskiya ne.
To me kaka nuhi? Dole a kora ka, kai ma dole sai ka je.
Dole sai ka je.
Eh.
Cikin ƙauyukan da kuke da su, tunda nan ana dambe mai zahi. Wane ƙauye ya ba ku wuta? Akwai su ce masu ginga su ina, ai duk kuna kusa kusa da su ko?
Gaskiya.
Wane ƙauye kun ya ba ku wuta? In dai za ku yi dambe radda za ku yi da su kun san cewa akwai aiki.
Eh to gaskiya ƙauyuka mu dai ba mu cika ma yawan zuwa ƙauyuka dai nesa.
Ba a kawo muku yaƙi kuma?
Ana zuwa, muna zuwa, ana zuwa, amma mu irin in za mu je, in ka ga mun je wani gari, ƙila an yi biki ne aka gayyace mu a to a yi dambe. Haka sai mu taso mu ɗauki gana ɗinmu mu zo mu taho.
Okay.
Can Takalahiya, Ginga, ina ne da sauran dai ƙauyukan nan na Mannin nan, ba inda ba mu zuwa a buga dambe da mu.
To akwai waɗanda sun kai hice tun da kahin ku fara hitowa gida, duniya ta san ku da damben gida kuka yi, kuma akwai waɗanda da suke yawo kun yi damben gida da su, in ba ku kun ka faɗi yawa ma ba a sani. Takalahi akwai su autan FBS ga sunan dai su Manu da sauransu.
Eh, gaskiya.
Kun taɓa dambe da su waɗa cikin ka taɓa dambe da ko guda cikin su?
Gaskiya cikin su ni ban taɓa dambe da ko guda ba.
To wanda suna ne waɗanda sunan su sun kai ta dawa dawa kai dambe da su?
A gaskiya damben gida dai waɗanda dai da ake ce dai sunayen sun fita.
Damben gida.
Don saboda ni gaskiya a dambe yaro nike ƙwarai.
Ba kai da Na'am.
Don ni yanzu ina ce ma duka ma waɗanda aka ce dai ga su yanzu duniya ta san su. Ƙila duk ma yawancinsu ba wanda ma lokacin da yake dambe kuma a gidan a ce ina dambe. Bana ni dambe na ma na ɗan lokaci na duka cikin shekara nawa na fara yin damben ma har an ka sanni ma har ma na fara ma farin damben ma balle har ma duniya ta sanni.
Da ka baro gida ka hito yankinku, wane gari ka fara zuwa cikin birni? Kebbi, Sokoto ko ina? Ina ka fara zuwa?
Gaskiya fara fitowa na in fara buga dambe a dai inda za a ce yutun zai fara ɗauka na a Lagos.
Lagos. Kai daga gida baka tsaya arewa ba sai ka yi kudu.
A Lagos na fara fita.
Alaba ko Ibadan ko ina?
Isheri.
Isheri.
A nan na fara yin buga dambe na san dai na shigo dai ni dambe.
A san da zamanka. Ta. To ka san kowa akwai dalilin da suna ne zai hita. Ya Allah zarra zai hau ya buge wani babba ko kuma ya samu ɗan lokaci yana buge matasa 'yan uwa ne, kila har ya kai ga wani matashi wanda aka ji da shi ya buge. To za ka ga an san da zamanka, an fara cewa wane wane wane.
Gaskiya. Gaskiya.
Ya an kai wa ka buge sunan ka ya fara hita can Lagos ɗin? Kila a san da zamanka kila a ce arewa.
Eh to a can Lagos gaskiya har na fito ba dai inda za a ce ya dai kisan da na yi wadda za a ce sunana, inda sunana ya fara fita zuwa na Abuja.
Abuja daidai ko Maraba?
Diye diye.
Daidai.
Farkon zuwa na diye diye. Ran da na sauka a diye diye. Wan sahike muka yi dambe da wani yaro kowa yake ma. Ni yanzu ma na kasa tuna sunan shi.
Eh.
To muna takawa shi na yi mai filet.
Ka yi mai kamar nan ya kwa.
Na yi mai kamar yanzu yanzu an ka zo.
To bari mu tsaya cikin daidai. Ai akwai 'yan zama gida, ai akwai irin Zazu, Sarari, su duk waɗanga su ne ma manya-manyan mazauna nan su Dogon Sisko.
Gaskiya.
Su ne mazauna diye diye da yanzu wagga iska da ke kaɗawa.
Gaskiya. Hakan take.
Ka yi dambe da ko guda cikin su?
Lokacin da na fara zuwa diye diye, damben gasa na na farko da Dogon Sisko muka fara.
Na'am.
Muka yi dambe aka yi turmi uku babu kisa. Shi Zazu mun yi dambe da shi a farkon zuwa na ma tun ma ina kai tun ina gara na ban ma san meye dambe ba.
Eh.
Duk dambe muka yi da gudu nike kora shi har bayan fili.
Eh. Eh.
Duk da mun yi dambe da gudu to nan ma nan sillar sunana ma ya fara zuwa. Duk lokacin kaga yana lokaci yana cikin tashe ne.
Dalilin Zazu.
Amma duk muka yi turmi ɗaya muka yi na biyu cewa ya kai ba zai komo ba.
Ba zai koma ba.
Eh.
Damben ku ya taɓa kisa da shi?
Ba mu taɓa bai taɓa yin kisa ba.
Sarari fa?
Na buge Sarari a ciki a nan diya diya lokacin zuwan dan da na yi na buge shi muka yi da Dogon Sisko dai kusan dambe nawa shi ma ba kisa.
Shi Sarari ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
Sarari bai taɓa buge ka ba.
Eh.
Good. In ana magana Abuja dai still kafin mu hito. Cikin mazauna akwai Dogon Dogon Sani. Shi ma mazauni daidai na. Suna aka neman suna gare su. Ka taɓa dambe da Dogon Dogo?
Shi ma a nan na fara dambe da shi a diya diya.
Akwai kisa tsakanin ku da shi?
Mun yi dambe da shi a diya diya ya kai dambe kusan huɗu ba kisa. Mun yi damben kuɗi da shi na biyu guda biyu ba kisa duka da muka yi da shi.
Duk damben da kuka yi bai taɓa kisa ba har yau.
Taɓa kisa. Mun taɓa dambe dai a Bini. A Bini lokacin da muka je Bini ni da shi mun yi dambe da shi. Ya buge ni, ni ma na buge shi a Bini.
To ɗaya da ɗaya kuke a Bini.
Eh.
Haka nan damben ku ya ƙare har yanzu.
Haka nan take har yanzu.
To bari mu dawo mu duba Jamus, mu diba kudu. Duk mai son neman suna dama Jamus zai buga, musamman Gurmaɗa da Jamus an ce gaba ku tafi kauri.
Hakan take.
Ka zo birnin Kebbi. Ko? Ai ka yi dambe birnin Kebbi ne ka gani?
Eh, na dai zo amma ban taɓa buga dambe
Baka buga dambe ba. Ainihi to ka shigo arewa daga daidai abin nan Maraba ka wuce ko Katsina? Saboda ni na rasa ina ka fara tsayawa.
A nan diya diyan da na taɓa dambe a nan na wuce na yi Katsina.
Ta.
A lokacin Katsina, a lokacin ne kake maganar cewa na iske Dogon Messi lokacin ya tare hanya ba kowa, ya buge kowa.
Eh, akwai matasa ƙwarai.
A nan na yi mai kisa biyu.
Na'am.
Lokacin nan ne sunana ma ya ƙara ɗagawa sosai. Don lokacin na iske shi ya buge kowa.
Akan Dogon Messi,
A sauran Gurmaɗan mu da kuma Kudawa ya yi ɓanna sosai. Muka zo na yi mai kisa biyu babu ko ɗaya.
Haka ne, tabbas wannan haka yake. Shi Dogon Messi, bancin wannan kisa biyu kun taɓa dambe da shi wani wuri?
Eh, mun ai ka san a can ma Katsina shi ma ya buge ni so ɗaya.
Ya yi ma guda.
Ya yi mun guda.
To.
So muka zo Maraba da shi. Mun yi dambe da shi Maraba. Na yi mai kisa biyu a Maraba.
Na'am. Tabbas.
Na yi mai kisa biyu bai yi min ko ɗaya ba. Muka yi rana muka yi dambe da shi. Ya buge ni an ka ce ba kisa, ni ma na buge shi an ka ce ba kisa. Ka ga nan wayannan an goge su.
An goge su babu wanda za a ba kisa Haka.
Ba wanda ba wanda an ka ba kisa cikin mu. Sai muka dawo nan.
Sokoto.
Nan Sokoto ran da na sauka nan garin ya buge ni. Kaga muna 2-4 da shi.
2-4 kake da kai da Dogon Messi.
Haka muke da shi.
Tau. Cikin Katsina lokacin da ka je akwai matasa, akwai ba zan manta ba, akwai irin su Bahago na Jahila. Kun taɓa dambe da shi?
Mu taɓa dambe da shi ba.
Shi don kuna yanki guda ne ko kuma me faru?
A'a, kawai
Tunda shi ma wannan lokacin iska ne na kaɗawa ko da ka je wurin nan.
Kawai dai ba mu taɓa dambe da shi ba.
To akwai irin su Sha'autan Shagon Basiru. Kun yi dambe da shi?
Shi ma ba mu taɓa dambe da shi.
Shin waɗannan duk kaɗan sun kai ma koya an kai?
A'a, kawai dai ai shi dambe a lokacin shi ma Alasan yana can.
Eh, Alhassan yana can.
Lokacin mun yi dambe har biyu da shi ba kisa.
A Katsina wannan lokaci.
A lokacin, a wannan lokacin mun yi dambe biyu da shi ba kisa. Lokacin da shi da Dogon Messi ai su ne 'yan tashen Katsina lokacin.
Suna yan tashi ƙwarai da gaske su ne.
To duka na yi dambe da su a wannan lokacin. Kawai dai dambe ita ka san kamawa take yi.
Kamawa yake ƙwarai da gaske. To, har yanzu mu yi magana cikin matasan Jamus tun dare matasan ne haka dambe da su. Akwai irin Jiniyo Ramadan, ka yi dambe da shi?
Gaskiya ba mu taɓa dambe, to ban ma taɓa haɗuwa da shi ba ni.
Ko hili ba ku taɓa haɗawa da shi ba?
In ba karon da na je nan zuwan gara muka yi Kano ba. Ni ban ma taɓa haɗewa a filin dambe da shi ba.
Ba ku taɓa haɗuwa da shi ba.
Eh.
To shi fa Garkuwar Goje?
Garkuwar Goje. Shi gaskiya ina shi ma gaskiya in ba zuwan nan da na yi Kano ba, shi ma dai sai dai in gan shi a YouTube ko a Lagos ko a ina, ba mu taɓa haɗewa da shi ba.
Dogon Dogo, akwai sauran yaƙi gaban ka kenan.
Babu wallah.
Babu yaƙi wato.
Wallahi ba yaƙi.
Su waɗannan duk baka ganin su gaban ka.
Wayan gani ban ma taɓa aje su wayanda za a ce dai in tai dambe dai in ce wai zan yi dambe da inda zan kaga dai shi yanzu garkuwar Ramadan wai gashi yake wa yake Junior Ramadan ɗin nan.
To. Gaskiya ne. Junior Ramadan.
Ni gaskiya a yadda nake ganin damben shi, yana da wahala muyi dambe ya buge ni, sai dai zuwan ta kawai.
Na'am. To, bari mu yi magana waɗanda ka yi dambe da su. Akwai ɗan Aliyu Zaki, kun yi dambe da shi Maraba, ina ganin ba so guda ba ma. Damben ku nawa sannan damben ku ya taɓa kisa?
Sosai mun yi dambe da shi ya kai ga nan.
Mm.
Mun yi damben kuɗi ma, a damben kuɗin da muka yi, na zo in kawo mai duka ya jaye, sai hannuna ya dafa.
Eh. Mm. Mm.
Har ma na taso ina ƙoƙarin ƙara bugu ne sai an ka busa an ka ce ai kisa ce.
Mm.
Kuma shi kenan haka aka yi, ita ce kisan da ya yi mun.
To, kai ka taɓa buge shi?
Ni ban taɓa buge shi ba, amma mun yi damben kuɗi da shi a Maraba.
Eh.
Damben kuɗi ne amma turmi biyu muka yi, aka yi aka dawo, ya ce wallahi shi bai dawo. Aka ce ya aka ya ce shi dai baya dawowa shi dai.
To. To, bari mu yi wa magana. Na ji mai gidan damben nan yana ta shela cewa tun da ka gagara yanzu babu baka da match. Yana ƙoƙarin ɗauko ɗan Aliyu Zaki. Me ya gani cikin damben ɗan Aliyu Zaki? Hala yana wahal da kai ne ko? Na ga ba a kama ku sunan kowa ba sai ɗan Aliyu Zaki.
Ai gwamma ya ɗauko ma 'yan dambe don ɗan Ali ya zo ya iske muna yanzu. Wallahi bai mai da sati yana komawa.
To, bari mu magana da Aliyu. Akwai ɗan Yalo Tula, Bahago. Kuna dambe da ɗan Yalo?
Sosai ɗan yalo ɗan dambe ne.
Ka yarda da ɗan dambe ne wannan?
Muna dambe da shi sosai.
To.
Kowannen mu ya yi ma wani kisa ɗaya da ɗaya muke da shi.
Ɗaya da ɗaya kuke da kai da shi.
Kuma duk dambe za mu yi da shi dole 'yan kallo su ce an biya su. Don muna tsaya kowa ya tsaya a ci juna, ba wanda ke ɗauke ƙafa, a ci juna a ci juna ba wasa.
Na'am. To. Bari mu shiga Gumi. Nan da nan wurin yanzu rigimar ka ta kullu da kai da mutanen Gumi. Akwai Lawalin Ali Kanin Bello, Lawali Bahago, wannan wanda yake buge Bahagon Ali Kawojen nan. Lokacin an ɗauko shi ya dambe da Bahagon Ali Kawoje, amma kafin ya dambe an fara haɗa shi da kai. Dama kuna dambe da shi ko wannan shine na farko shi ma?
Wannan lokacin da na mai mugunyan kisan nan shine damben mu na farko.
Eh. Ya nemi hansa?
Ya nemi fansa, mun yi turmi ɗaya, ya ce hannun shi bai da lafiya, kuma shi kenan aka raba.
To, mu je mai gida ne Ali. Akwai lokacin da gaskiya ni wannan lokacin ma na fara sanin wai wai wa Dogon Dogo Mai Takwasara, don an tallata damben nan saboda irin damben da yake da mai gidanka. Sai aka yaushe ma yana samun nasarori kan mai gidanka ma a ce yau kai da ma duniya bata sani ba wai kai ne an ka sami shi damben kuɗi kuma ka yadda za a yi. Ga wannan lokaci kai kan nemi a yi damben nan ko kuma mai gidan dambe ya nemi a yi damben?
A'a, ƙungiya ne kawai ya haɗa damben.
Mm.
Ni ai ban taɓa neman wani a dambe ba ko in ce wai a yi min ga yana akan wani.
Mm.
Sai dai kawai in ta haɗa a yi kawai.
Mm. Ɓamɓarewa ya tambaye ka kafin ya haɗa damben nan?
Ni kawai ma kai ina ga an ma daɗe an kai kwana biyu da haɗa gama mutane nake ji ana cewa ai an haɗa dambe na da Ali.
Mm. Mm.
Na ce to yayi ba damuwa, Allah ya kai mu lokaci.
Sanin cewa Ali babban ɗan dambe ne ga wannan lokaci. Lokacin da zaka taka dambe da Ali, mi zuciyarka ka faɗa ma, mi ranka ka nuna maka?
Ni wallahi a damben mu da Ali, ni ban ma ɗauka za mu gama dambe ban buge shi ba.
Mm.
Ni ana ma abin da na ajiye a raina da mun taka dambe ina buge shi.
Mm. Irin dambe ne, style ɗi ne, ko kuma misali kaga lokaci ne ya hita shi yasa?
To ai kuma ka gane ai shi damben shi sai ya rungume ka ne zai buge ka ma.
Mm. Mm. Mm.
In ka kula da damben Ali sai ya rungume ka na zai buge ka.
Gaskiya ne. Haka yake.
To ni ko na a lokacin na fito da dabarar da wadda nike tunanin ba zan iya yadda ma har mu haɗa jikin da zai iya rungume ni da ba zan iya kuccewa ba a jikin shi.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Shi ne kawai ga ɗin da na sa a raina.
Kuma dai da ƙyar ya hita ga wannan damben dai ba ga an yi wani abin nan ya yi kwaɓin lakan mai naka da ya miƙe. Dambe ya sake haɗa ku duka ba a yi wata 3 ba na ga kafin.